Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. 'Ya'yan ƙungiyar ƙwadago ta NLC da takwarata ta TUC sun yi wa ginin Majalisar Dokokin ƙasar nan tsinke da tsakar ranar Talatan nan, inda suka garkame ƙofar shiga ginin a wani yunƙuri na tursasa yajin aikin da suka kira a faɗin Najeriya. 'Yan kwadagon sun tafi yajin aiki ne tun daga daren Talata sanadiyar wata takaddama tsakaninsu da gwamnatin tarayya. Rahotanni dai na cewa tun daga misalin ƙarfe 11:45 ne masu yajin aikin suka hana ma'aikatan majalisar da baƙi masu zuwa shiga ko fita daga harabar ginin. Sai dai jaridar Vanguard ta ruwaito cewa 'yan majalisar da suka riga suka shiga cikin zaurukan majalisar guda biyu sun ci gaba da gudanar da ayyukansu kamar yadda aka saba. To nan ba mai mashawarcin shugaban kasa akan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya baiwa ƙungiyar ƙwadago ta NLC da takwarata ta TUC haƙuri tare da neman da su janye yajin aikin da suka fara. Takardar bayar da haƙurin gwamnatin tarayya da ofishin NSA ɗin ya fitar ta hannun daraktan yaɗa labaransa Zakari Mijinyawa ta sanar da cewa jami'an tsaro sun yi nasarar kamo mutanen da ake zargi da dukan shugaban ƙungiyar NLC na ƙasa, Mr. Joe Ajaero. Sanarwar ta ƙara da cewa tuni jami'an tsaro suka fara gudanar da bincike akan lamarin domin gurfanar da waɗanda ake zargin. Nuhu Ribadu ya ce ya yi Allah wadai da harin da aka kai wa shugaban na NLC wanda ya ce ya saɓa wa tsarin dimokuraɗiyya da ma 'yancin ɗan adam. Don haka ya ce ba za a bar waɗanda suka yi wannan aika-aika su sha ba, sai sun fuskanci hukunci. Sai dai ya bayyana cewa yajin aikin da ƙungiyar NLC da takwarata ta TUC suka jagoranta a halin yanzu ya jefa al'ummar ƙasar nan cikin halin matsi. A ranar 1 ga watan Nuwamba ne wasu ɓata gari suka lakaɗawa Mr. Joe Ajaero dukan kawo wuƙa a birnin wato a Owerri, babban birnin jihar Imo. NLC ta zargi 'yan sanda da gwamna Hope Uzodinma da ke takun saƙa da Ajaero, amma kowanne daga cikinsu ya nisanta kansa daga abin da ya faru. To dangane da wannan batu, Jami'ar Bayero da ke Kano ta dakatar da jarabawar zangon karatu na farko na shekarar 2022 zuwa 2023 sakamakon fara yajin aikin NLC a ranar Talata. Hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da jami'ar ta fitar a ranar Talata 14 ga watan Nuwamban da muke ciki, mai ɗauke da sa hannun muƙaddashin magatakardar jami'ar Amina Umar Abdullahi. Mahukuntan jami'ar sun yanke hukuncin ne biyo bayan marawa NLC da TUC baya da ƙungiyoyin jami'o'i suka yi na shiga yajin aikin. Bayan yajin aikin da ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC da takwarata ta TUC suka shiga a faɗin Najeriya da kuma matakin da ƙungiyoyin jami'o'i suka ɗauka na shiga yajin aiki, hukumar gudanarwar Jami'ar Bayero ta Kano ta yanke shawarar dakatar da jarabawar zangon karatu na farko na shekarar 2022 zuwa 2023, a cewar sanarwar. Jami'ar ta kuma buƙaci ɗalibai da su kwantar da hankulansu tare da jiran ƙarin bayani daga mahukuntan jami'ar. Jaridar Leadership ta rawaito cewa yajin aikin ya samo asali ne sakamakon dukan da aka yi wa shugaban NLC Mr. Joe Ajaero a garin Owerri na jihar Imo a ranar 6 ga watan Nuwamban shekarar 2023. Gwamnatin Zamfara ta ayyana dokar ta ɓaci a ɓangaren ilimi a faɗin jihar. A wani jawabi da ya yi wa al'ummar jihar ta kafofin yaɗa labarai a ranar Talata, Gwamna Dauda Lawal ya ce watsi da ɓangaren ilimi da aka yi a jihar yana shafar dukkanin matakai, kama daga makarantun firamare har zuwa jami'o'i. Ya ce tsarin ilimin jihar yana da muhalli mara kyau na koyo da rashin ingantattun malamai. Wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Suleiman Bala Idris ya fitar ta ce ayyana dokar ta ɓaci a kan ɓangaren ilimi a jihar da gwamnan ya yi na cikin alƙawuran yaƙin neman zaɓensa na ganin kyautatuwar ilimi a faɗin jihar. Sanarwar ta ƙara da cewa gwamnatin jihar na da zimmar yin garan bawul a ɓangaren ilimi wanda ya durƙushe baki ɗayansa. To nan kuma wasu 'yan bindiga sun ƙona gonaki 20 na masara da waken soya da yawa a wajen garin Kontagora a ƙaramar hukumar ta Kontagora da ke jihar Niger a tsakiyar Najeriya.
Ɗaya daga cikin manoman da aka ƙona gonakinsa ya shaida manema labarai cewa 'yan bindigar sun kuma ajiye musu wata wasiƙar gargaɗi inda suka buƙaci kowane manomi ya biya su naira miliyan 30 ko kuma su fuskanci farmaki. 'Yan bindigar dai sun ajiye lambar waya da za a kira su, kuma tuni wasu daga cikin manoman suka tuntuɓe su, inda suka shaida musu cewa lallai su ne suka ƙona musu gonaki, sannan suka yi musu barazanar ɗaukar mataki a kansu matsawar suka gaza biyan kuɗin da aka sanya musu. Yanzu haka dai waɗannan manoma na roƙon gwamnatin tarayya da ta jihar da su kawo musu agaji na magance wannan matsalar da tare da ƙaddamar da hare-hare akan manoma. 'Yan bindigar dai sun ƙona albarkatun gonar ne da suka isa girbi kamar yadda manoman suka bayyana. Suna masu cewa suna kan shirye-shiryen kawo abincin da suka noma gidajensu ne domin ciyar da iyalansu, amma hakan bai yiwu ba saboda harin. To daga Niger sai makwabciyar ta Benue, inda wani rahoto ya bayyana cewa jihar Benue da ke shiyar arewa maso tsakiyar Najeriya na matsayin jihar da ke kan gaba wajen fama da matsalar safarar bil'adama a tsakanin shekarun 2021 zuwa 2022, a yayin da jihohin Ondo da Edo da Delta da Kano da kuma Imo ke biye da ita. Shugabar hukumar yaƙi da safarar mutane ta Najeriya NAPTIP, Farfesa Fatima Waziri Azi, ita ce ta bayyana hakan a yayin taron da aka saba gudanarwa duk shekara akan fafutukar yaƙi da matsalar safarar mutane. Wannan taron da hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Najeriya tare da haɗin gwiwar takwararta mai yaƙi da safarar mutane ta ƙasa NAPTIP na da taken bautar da mutane a zamanance. A cikin jawabin Darakta Janar ta hukumar ta NAPTIP ta yi Allah wadai ne da duk wani nau'i na safarar mutane tare da yin kiran wato domin ganin an haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen kawar da wannan mummunar ɗabi'a daga doron ƙasa. A shekarar 2021 zuwa 2022 jihar Benue ce ke da mafi yawan adadin mutanen da aka ceto, sai jihohin Ondo da Delta da Kano da kuma Imo da ke biye mata. Sai dai daga bisani an samu raguwar ɗanyen aikin a jihar Edo, wacce mutanen jihar ce mafi akasarin waɗanda ke wannan aika-aika ta yin safarar mutane a ciki da wajen Najeriya. Wasu daga cikin masana da kuma masu ruwa da tsaki da suka hada da ƙaramin ministan kula da harkokin 'yan sanda Imaan Suleiman Ibrahim da kuma babban sakatare a hukumar kare haƙƙin bil'adama kuma babban lauya a ƙasar nan Anthony Ojukwu da kuma tsohon shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC Farfesa Bolaji Owasanoye duk sun buƙaci da a kawo ƙarshen safarar mutane a faɗin Najeriya. To daga fagen siyasa kuma, jagoran 'yan adawa a Najeriya ya yi kira ga jam'iyyun adawa na ƙasar nan da su haɗa ƙarfi da ƙarfe domin tsamo dimokuraɗiyyar ƙasar nan daga komawa zuwa mai bin tsarin jam'iyya guda. Ya kuma ja hankalin ne akan buƙatar yin hattara game da tsunduma Najeriya a cikin tsarin mulkin kama karya na jam'iyya guda. Wata sanarwa da Paul Ibe, mashawarcin ɗan takarar shugaban ƙasar a zaɓen watan Fabrairun shekarar 2023 da muke ciki akan harkar yada labarai, ya fitar a ranar Talata, ta ce Atiku ya yi kiran ne sa'ilin da ya karɓi bakuncin shugabannin majalisar tuntuɓa tsakanin jam'iyyu ta ƙasa IPAC. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar shine ya zo na biyu a zaɓen shugaban ƙasa da aka yi a farkon shekarar da muke ciki, wanda Bola Ahmed Tinubu ya kayar da shi. A cewarsa, aikin kare mutuncin dimokuraɗiyya a ƙasar nan ba kawai na mutum guda ba ne. Ya nuna da cewa hakikanin gaskiya a tsarin dimokuraɗiyyarmu a cikin sauri na komawa zuwa tsarin jam'iyya ɗaya, kuma tabbas kun sani cewa idan tsarin jam'iyya ɗaya ne da mu, to kawai mu mance da maganar dimokuraɗiyya. Atiku ya ƙara da cewa dukkaninmu mun ga yadda jam'iyyar APC ke daɗa mayar da Najeriya zuwa ƙasar mulkin kama karya mai jam'iyya guda. Idan ba mu zo mun haɗu mun ƙalubalanci abin da jam'iyya mai mulki take ƙoƙarin kafawa ba, dimokuraɗiyyar mu za ta sha wahala, kuma sakamakon hakan zai shafi hatta zuri'ar da ba a ma haifa ba.
To dangane da wannan batu, masana akan harkokin siyasa a Najeriya sun fara tofa albarkacin bakunan su akan kalaman ɗan takarar shugaban ƙasar na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar na buƙatar haɗin kan sauran jam'iyyun hamayya domin kawar da APC mai mulki. Masana irin su Farfesa Kamilu Sani Fagge suna da ra'ayin samun haɗakar jam'iyyu masu ƙarfi da ka iya zama wani tagomashi ga siyasar Najeriya. A baya, a cewar Farfesan, sai da jam'iyyar da Atiku ke yi wa takara a cikinta, wato ke takara a cikinta ta PDP, ta shafe shekaru 16 tana mulki, amma ƙawancen da aka samu mai ƙarfi ya haifar da jam'iyyar APC da ta ƙalubalance ta har zuwa ta kuma kada ita har zuwa yanzu ita ke mulki. To amma game da kiran da Atiku ya yi, Farfesa Fage ya ce ya so ya ɗan makara saboda tuntuni kiran da ake sha'awa ga 'yan siyasa su fito su yi a kara da kansu, amma a lokacin da aka so hakan bata samu ba. Son zuciya da buƙata irin ta raɗin kansu ta hana manyan 'yan siyasa da jam'iyyun adawa su zo su haɗe kansu a waje guda su yi hakan. A fahimtar Farfesa, wasu jam'iyyun ba za su amsa wannan kiran na Atiku ba, ganin cewa jam'iyyu ba su saka neman hakan ba a buƙatar wato ba su faye neman hakan ba a buƙatar ƙashin kansu. To nan kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na shirin ganawa da shugabannin ƙasashen duniya a birnin Bissau na ƙasar Gini domin halartar bikin cikar ƙasar shekaru 50 da samun 'yancin kai. Wata sanarwa da fadar shugaban ƙasa ta fitar ta ce a ranar Alhamis ne shugaba Tinubu zai isa birnin Bissau domin halartar bikin da shugaban ƙasar ta Gini Bissau Umaru Sissoco Embalo ya shirya. Ko da yake Gini Bissau a hukumance ta cika shekaru 50 da samun 'yancin kai a ranar 24 ga watan Satumba shekarar 2023 da muke ciki. An dai shirya gudanar da bikin ne a ranar 16 ga watan Nuwamba. Sanarwar ta kara da cewa Tinubu zai komo gida Najeriya kwana guda bayan kammala bikin. Nan kuma uwar gidan shugaban kasa Remi Tinubu ta bayar da tallafin naira 25,000 ga kowace daga cikin mata da marayun da sojoji suka mutu suka bari su 1,709. Wata sanarwa da mai taimaka uwar gidan shugaban ƙasar a harkar yada labarai Busola Kukoyi ta fitar ta ce tallafin yana cikin ajandar gwamnatinsu ta sabunta kyakkyawan fata. A ƙarƙashin tsarinmu na sabunta kyakkyawan fata ga 'yan Najeriya, mun zo nan ne domin tallafawa matan da suka rasa mazajensu su 1,709. Za mu baiwa kowace daga cikinsu naira 25,000, wato naira 250,000, a cewar Remi. Wannan zai ba ku damar ƙara jari ko kuma fara sana'o'in da kuke so domin kula da iyalanku. Waɗanda suka ci gajiyar tallafin sun fito ne daga sassa daban-daban na ƙasar nan. Uwar gidan shugaban ƙasar ta ce bai kamata sadaukarwa da sojoji suka yi wajen tsaron ƙasar nan ya tafi a banza ba, ba tare da an samar wa iyalansu walwalar da ta kamata ba. To nan kuma shirin zai dakata, labashi bayan dawowarmu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran. To sai dai kan sannan za ku ji cewa babban bankin ƙasar nan CBN ya ce babu ranar da za a daina amfani da tsaffin takardun kuɗi na naira. Ku biyo mu a sashen labaran tattalin arziki da kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'annan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku biyo ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku.
Yanzu kuma shirin namu zai dora inda babban bankin ƙasar nan CBN ya ce tsaffin takardun naira da aka sake wa fasali za su ci gaba da zama halastattun kuɗi har bayan wa'adin farko da hukumomin ƙasar nan suka sanya na ranar 31 ga watan Disamba shekarar 2023 da muke ciki. Ya ce an ɗauki matakin ne bisa dacewa da tsarin hada-hadar kuɗi na ƙasashen duniya da kuma hana sake maimaita abin da ya faru a baya. Wata sanarwa da daraktan sadarwa na babban bankin Isa Abdulmumin ya fitar ta ce bankin CBN yana aiki da hukumomin da ke da jibi domin ganin an soke hukuncin kotun da ya ba da umarni akan karewar wa'adin takardun kuɗin. Babban bankin ya ce yana sanar da al'ummar ƙasar nan game da ƙudurinsa na ƙara wa'adin tsaffin takardun da ake saki na naira 200 da 500 da kuma 1000 har zuwa abin da hali ya yi. Ya kuma umarci dukkanin rassansa a faɗin tarayyar ƙasar nan da su ci gaba da bayarwa da kuma karɓar duk takardun kuɗin naira tsaffi da kuma sabbin da ake sake fasalinsu. Haka zalika ya yi kira ga al'ummar ƙasar nan da su ma su ci gaba da karɓar dukkanin takardun tsaffi da sabbin nairori domin hada-hadar kuɗi ta yau da kullum. A watan Oktoban shekarar 2022 ne babban bankin Najeriya ya bullo da tsarin sake fasalin takardar naira 200 da 500 da 1000, kuma ya ba da wa'adin dakatar da karɓar tsaffin takardun da aka sauya a matsayin halastattun kuɗi. Sai dai takaddama ta ɓarke inda wasu gwamnonin jihohi suka shigar da ƙara a gaban kotu, wacce ta baiwa gwamnatin tarayya da babban bankin ƙasar nan rashin gaskiya, sannan ta umarci da a ci gaba da yin amfani da tsaffin takardun naira har zuwa ƙarshen watan Disambar bana. To nan kuma matsalar ƙarancin takardun naira na ci gaba da ta'azzara a sassan Najeriya a daidai lokacin da bankuna suka takaita adadin kuɗin da kwastomominsu ka iya cirewa daga asusunsu, kamar yadda wani bincike ya nuna. Mazauna jihohin Legas da Kano da Abuja da Katsina da Jigawa da Adamawa da wasu jihohin ma duk sun yi korafi akan matakin takaita musu adadin kuɗin da za su iya cirewa daga asusun ajiyarsu na banki, lamarin da ya haddasa fargaba da sake samun afkuwar abin da ya faru a lokacin da babban bankin Najeriya CBN ya bullo da tsarin sauya kuɗin naira gabanin zaɓen shekarar 2023. Yanzu haka dai matsalar ta ƙarancin takardun naira ta gurgunta harkokin kasuwanci, musamman ma a yankin arewacin Najeriya, inda 'yan kasuwa suka fi gamsuwa da cinikin kuɗin hannu da hannu a maimakon tura masu ta asusun ajiyar banki. A ranar 1 ga watan Nuwamba da muke ciki ne jaridar Daily Trust, wacce ake wallafawa a Najeriya, ta ba da rahoton cewa an sake samun ɓullar matsalar ƙarancin takardun naira a jihohin Borno da Kano. Hakan na zuwa ne gabanin cikar wa'adin ranar 31 ga watan Disamba mai zuwa, ranar da aka ce za a daina amfani da tsaffin takardun kuɗin naira 200, 500 da 1000. Babban bankin Najeriya na CBN ya yi bayani akan cewa wannan fargabar ta cikar wa'adin ne ta tilasta mutane rige-rigen cirar kuɗaɗensu daga bankuna, musamman ma ta na'urar cirar kuɗi ta ATM. To daga fannin labaran ƙetare kuma, sojojin Mali sun ƙwace iko da Kidal, wani babban muhimmin gari da ke arewacin ƙasar wanda 'yan tawaye suka riƙe tsawon shekaru 10. Garin Kidal dai ya kasance muhimmiyar tunga musamman ma ga 'yan tawayen Abzinawa da suka kasance a cikin tsakiyar rikicin siyasa da kuma rashin tsaro da aka ɗauki tsawon lokaci ana fama da shi. Sojojin, waɗanda aka ruwaito cewa suna samun goyon baya daga sojojin hayar Rasha na Wagner, sun ɗauki tsawon kwanaki 3 suna artabu da 'yan tawayen da nufin ƙwato garin. Shugaban gwamnatin mulkin sojin ƙasar, Kanal Assimi Goita, ya ce ba su kammala aikinsu ba. Ya wallafa wani saƙo a shafinsa na X inda yake cewa zimmarsa shine ganin dukkan suna iko da dukkanin yankunan ƙasar. Sojojin sun buƙaci fararen hula a garin Kidal da su kwantar da hankulansu. Gwamnatin tarayyar Mali ta rasa iko da yawancin arewacin ƙasar sama da shekaru 10 da suka gabata bayan da 'yan tawayen Abzinawa suka nemi da a ba su ƙasarsu. Ɓangaren tsaron ƙasar ya ƙara taɓarɓarewa ne da ayyukan masu iƙirarin jihadi.
Hakan ya jawo samun juyin mulki har guda uku tun cikin shekarar 2012. Amurka da Burtaniya sun sanar da sake ƙaƙabawa ƙungiyar Hamas jerin takunkumai zagaye na uku tun bayan harin da ƙungiyar ta kai wa Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba. Baitulmalin Amurka, wata ita ce ma'aikatar harkokin kuɗi na ƙasar, na cewa takunkuman za su shafi manyan ƙusoshin Hamas da kuma tsare-tsaren da Iran ke samar da tallafi ga Hamas da kuma ƙungiyar Islamic Jihad ta Falastinawa, wata ita ma wata ƙungiya ce mai gwagwarmaya da makamai a zirin Gaza. Ƙusoshin na fuskantar haramcin tafiye-tafiye da rufe kadarorinsu da kuma hana cinikayyar makamai. Wasu daga cikin mutanen da takunkuman suka shafa akwai wakilin Islamic Jihad a ƙasar Iran, Nasir Abu Sharif, da wani ɗan canji mazaunin ƙasar Lebanon wanda ake zargi da gudanar da harkokin tura kuɗaɗe a tsakanin Hamas da ƙasar Iran. To daga fagen wasanni kuma, akalla sunayen wasan 'yan ƙwallon ƙafar mata na tawagar Super Falcons ta Najeriya su bakwai ne aka zaɓa daga cikin jerin waɗanda za su kara wajen neman kyautar gwarzuwar shekara ta hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka, CAF. Za a iya cewa dai kundin ƙwararru na 'yan wasa cike yake da 'yan wasan Najeriya da suka hada da Asisat Oshoala da Chiamaka Nnadozie da Rasheedat Ajibade da Toni Payne da Christy Ucheibe da Osinachi Ohale da kuma Uchenna Kanu. 'Yan wasan ƙungiyar Falcons dai sun taka muhimmiyar rawa a rukunin 'yan 16 a gasar cin kofin ƙwallon ƙafar mata da ta gudana a ƙasashen Australia da New Zealand, inda suka yi nasarar kusantar wasan ƙarshe kafin ƙungiyar ƙwallon ƙafar Ingila ta kore su daga gasar a wasan da suka buga na kusa da na ƙarshe. To nan kuma Manchester United na duba yiwuwar amsar tayi akan ɗan wasanta na tsakiya Casemiro, a yayin da ƙungiyoyin Saudiya ke kwaɗaitawa ɗan wasan mai shekaru 31 maƙudan kuɗaɗe, a cewar jaridar Talksport. Chelsea na da alama za ta gabatar da tayi akan ɗan wasan gaba na Napoli ɗan asalin Najeriya Victor Osimhen mai shekaru 24 a watan Janairu, in ji jaridar nan ta Football London. Rahotanni na nuni da cewa Osimhen a shirye yake ya koma Stamford Bridge, amma dole Chelsea ta jira zuwa sabuwar kaka, in ji jaridar Standard. Ɗan wasan Nice da ƙasar Faransa Jean-Clair Todibo mai shekaru 23 ya kasance wanda Manchester United ke son soma ɗauka a watan Janairu, a cewar jaridar Football Transfers. United da Tottenham sun bi sahun Liverpool da Arsenal a farautar ɗan wasan Brazil da Fluminense mai shekaru 22 Andre, a cewar jaridar 90 Minutes. Barcelona ta sanya Euro miliyan 70 akan duk mai sha'awar sayan dan wasanta na Brazil Raphinha, a cewar jaridar Football Transfers, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah kuma ya ba mu alkhairinsa, amin.